Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, ina muku fata alkhairi. Kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad Keke. Yan uwa, darasin mu na yau shine na kawo mana wani website wanda zai baka dama ka goge dukkanin wani account naka da kake amfani da shi. So dama za ga wani lokacin ka yi amfani da wani website, bayan ka yi amfani da shi za ga ka buɗe account a cikin wannan website ɗin. So kuma kana so ka cire kanka daga cikin wannan website ɗin, bi ma'ana kana so ka yi deleting ɗin wannan account ɗin daga wannan website ɗin. Haka zalika wani lokacin za ga kana so ka yi deleting ɗin account ɗinka na Facebook ko na Instagram ko kuma na Twitter haka. To za ga ka rasa yanzu za ka yi kai deleting ɗin wannan abu. To dukkan su zan nuna mana wata hanya mafi sauƙi. Wannan website ɗin zai baka dama dukkan wani account da ka buɗe a online za ka iya delete ɗinsa ba tare ka sha wahala ba. Directly kana shiga cikin website ɗin kawai za ka rubuta sunan abin da kake so ka delete. Misali, idan account ɗinka na Twitter kake so ka delete, kana rubuta Twitter za ta baka dama ka delete ba tare ka sha wani wahala ba. So dama za ga wani lokaci idan kana so ka delete na account a Facebook, dole sai ka sha wahala wajen delete na wannan account ɗin. To shi wannan website ɗin zai baka dama direct kana rubuta sunanka shine zaka yi deleting wannan account ɗin baki ɗaya. Sannan kuma shi wannan website ɗin zai baka tsaro matuƙa na ganin cewa ka yi deleting ɗin dukkan wani account da ka buɗe online, bayan nan kuma ka yi amfani da wannan website ɗin ba tare da ka sha wahala ba. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Kafin mu ci gaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan kai mana like, sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Farko abin da aka yi shine ka nemo inda kake browsing, Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo kawai sai ka buɗe browser taka. Bayan ka buɗe browser taka, kai searching ɗin website mai suna Just Delete Me. Bayan ka rubuta kawai sai kai searching ɗin shi. Kana searching ɗin shi na website ɗin zai nuno ma. To directly idan misali normal ta Google ka rubuta shi ne zai fara kawo ma. To yana kawo ma na farko nan shi ne ka shiga. In kuma normal browser ne kana rubuta shi ne zai kai kan website ɗin. To sai ka taɓa website ɗin, zai buɗe ma baki ɗaya. Bayan ya buɗe ma shi ne website ɗin zai baka dama dukkan wani account, kamar da ne muku bayani a farkon bidiyon, zai baka dama kai deleting ɗin wannan account ɗin, kowane kala account ne a nan. Yanzu misali idan kana so ka delete ɗin account ɗinka na Facebook, a nan wajen searching ɗin nan zaka zo ka rubuta Facebook. Kana rubuta shine zai kawo ma Facebook. Bayan ya kawo ma shine zai baka dama ka rubuta username ɗinka. Bayan nan sai ka delete na account ɗin. Kana searching ɗin wannan Facebook ɗin, a nan ƙasa za ga ya nuno ma haka. To kawai sai ka taɓa. Kana taɓa shine zai baka dama ka rubuta password ɗinka da kuma username. Kana rubuta shine kawai zai baka dama ka delete na account ɗinka ba tare da ka bi ta Facebook ɗin ba. Idan Twitter ne, idan Instagram ne, idan misali wani website ɗin ne wanda ka daɗe da shiga, sannan kuma kana so ka delete na account ɗin wannan website ɗin, to kuma ka rasa ya zaka delete ɗin, kawai sunan website ɗin zaka rubuta a nan. Kana rubuta shi wannan website ɗin zai baka dama kai delete na account ɗinka ba tare da ka sha wahala ba. Hakikanin gaskiya wannan website yana da matuƙar amfani. Misali in Twitter ne ko Instagram, Instagram ma ka iya rubuta haka. Kowane website ne suka rubuta. Kana rubutawa kawai sai kai searching ɗin shi. Kana search nan ƙasa za ka ya kawo ma, kawai sai ka taɓa. Kana taɓa zai baka dama ka buɗe ka sa password ɗinka da kuma username. Kana sa ne ka delete na account ɗin, kawai sai ka buɗe haka. Bayan ka buɗe sai ka sa username da password ɗinka. Bayan nan kuma shine zai baka dama ka delete na account ɗinka. Wannan website ɗin abin da ya sa na kawo, akwai wani bawan Allah da ya min tambaya akan cewa ta yaya zai delete ɗin account ɗinsa na Twitter. To duk da na yi bidiyo a kwanakin bayan da ka delete ɗin account ɗinka wanda ka saita bayan misali ka rasu, to akwai hanyar da ka iya saita duka wani social media ka a deleting ɗinsa. To amma wannan hanya ta baka dama zaka kana so ka delete na wani account ɗin ka rasa ya zaka yi. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share. Nagode.